Lafiya, lafiya, ke sarki jikan sarki, an buga da ke an bari. Lafiya, lafiya, mai haƙorin madara, mai hancin turawa, an buga an baki. Lafiya.
'Yan uwa, mu bar rainan mata sabida mata iyayenmu ne su. Wannan kalma kalma ce daga fitaccen mawaƙin nan mai suna Zaki. Barkanmu da sake kasancewa a sabuwar shirin Girkin Sarauniya tare da Sarauniya Nana Bello Abdulaziz mai gabatar da shirin a yau da kullum. Yau a shirin Girkin Sarauniya za mu je can jihar Benue a garin Idoma, musamman mu je mu zaɓulo muku miya guda biyu, wata miyan Ijangada da miyan Okoho, wanda za ta tafi tare da sakwara, sabon doya ma ku ji. Saboda haka masu kallo, ina son ku kasance tare da Sarauniya bayan wannan tallace-tallacen.
Masu kallon mu, ku dakace mu, muna dawowa da mun isan muku da wa'innan saƙonnin.
Girki na sarauniya, baiwa sai dai ta gan cikin tsafta, sai ku bi mu girki na sarauniya. Girki na sarauniya, baiwa sai dai ta ga cikin tsafta, sai ku bi ni girki na sarauniya. Shin ina kuke ne? Sai ku bi ni girki na.
Jama'a, bari in tambaye ku, za a zo shagali ba a yi shagali ba? To sabida hakan yau za a yi raye-raye? Za a ci kyaututtuka? Za a nishaɗantu? Za a shaƙata? Sai kuma ga sarauniyar sarauniya a cikin dandalin. Shi yasa masu kallo na ce ku kasance tare da sarauniya, kar ku je ko ina, sabida a yau baƙuwar sarauniya sarauniya ce. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan shigar da sarauniya ta. Jama'a, sai ku rangaɗa ma sarauniya tafi.
Ku ta shiga, sarauniya ta zo. ‘Yan sarki jikan sarki, barka da zuwa sarauniya. Balbela baki farin banza ba. Kin yi gadon sarki, ‘yan sarki jikan sarki, barka da zuwa sarauniya. Balbela baki farin banza ba. Kaga wanda ta gadon sarauta na a gida. Babanki sarki, kakanki sarki, ‘yan sarki jikan sarki, barka da zuwa sarauniya. Kin yi gadon sarki. ‘Yan sarki jikan sarki, zauna a hankali sarauniya, zauna lafiya sarauniya, ‘yan sarki jikan sarki. Masu kallon mu, ku dakace mu, muna nan dawowa domin isan muku da wa'innan saƙonnin.
Allah ya ja zamani sarauniya. Watan aiki na farkon da zaki mana a zauren nan yau shine zaɓo lambobi guda huɗu waɗanda za su fafata a wasar yau. Lamba 17, 21, 18, 15. Muna nan dawowa bayan wannan tallace-tallacen.
Great meals have a way of bringing out a different side of us. This is what happens when meals are seasoned with the mouth-watering aroma and original meaty flavor of the new Royco. We call it the Royco Effect. Royco, for original taste and aroma.
Sarauniya, me zaki girka mana ne yau?
Miyan okoho da miyan jangada.
Na ga kuma doya da sakwara kenan.
Eh, da Sakwara.
Oh, I can't wait to just have a taste of this meal.
Don't worry, It will be very tasty.
Ko?
Yes.
Do you mind me be of help?
Don't worry, I came with helping hands.
No, I want to help you. Masu kallo, miya ijangada da miya okoho miya ce na Idoma, watan yaren Idoma kenan. Kuma ana buƙatar niƙaƙƙen agushi, ana buƙatar niƙaƙƙen crayfish, ana buƙatar daddawa, ana buƙatar eche, watan wannan da yaren su na kira, wannan shi ake ce ma hot leaf, za a iya sawa ko a sa uziza, watan ganyen uziza kenan. Miya ijangada miya ce na busasshen kubewa wanda suke yi a gurinsu, amma samfari daban suke yi. Kuma duka-duka ana buƙatan manja da kuma naman da za a sa. Ina Da ganyen okoho na.
Wannan fa?
Wannan yadda ake yi, da zaran an ɗauraye sai a zuba ruwa mai ɗumi a kai, sai a ɗan sa hannu, sai a ajiye. Kamar ake gani yanzu dai gashi ni na riga na yi nawa, na jiƙa shi a ruwa mai ɗumi. Abinda nake buƙata gashi na samu a ciki yana nan. Na zuba ruwa akan wuta, gani ga niƙaƙƙen crayfish ɗina, sai in ɗan zuba a ciki kamar haka. Na zuba, sai in ɗan sa daddawa.
Daddawa.
Duk wannan shirin da nake na miyan okoho ɗina ne, sai in sa busasshen kifi. Okay.
Busasshen kifi, please, please.
Yanzu na sa crayfish ɗina.
To, bari in taya ki.
To, na gode sarauniya. Masu kallo, kar ku manta miyan ijangadan mu. Oh, yi haƙuri, sarauniya ce mai miyan ijangadan. Miyan okoho yana kan wuta.
Sai mun sa Royco.
To, kawo in taya ki ɓarewa. Guda nawa kike buƙata?
Guda biyu.
Biyu? Daga Royco sai me?
Sai mun sa daddawa.
Daddawa? Na sa miki. Sai me?
Gishiri.
Gishiri ko? Masu kallo, a miyar okoho za a iya sa manja ko kuma dai a ci hakan. Nan dai sai mu ɗan sa manja sabida ya ɗan ba da fasali.
Ajiye wannan.
Na gode sarauniya. Sai a ɗan rufe sabida an sa manja. Yanzu dai na zuba busasshen kuɓewa na da manja wanda na haɗa ɗazu. Watan a miyan ijangada ɗina kenan, sai ki ɗan jujjuya. Ni fa ina son in tafi kenan, sarauniya.
Na'am.
Saboda haka ina Sarauniya Blessing da Sarauniya Zina, su nake jira yanzu su taho. Kuma bari ta. Masu kallo, miyan okohonmu ya dahu. Za ku iya taya ni da taya sarauniya ɗaura doya kuma ku daka mata saboda ba na son ta yi wahala. Kun gane? To, sai in kawo muku tukunya?
Eh, mu sa doya.
Gashi. Masu kallo, a yayin da Sarauniya Zinat da Sarauniya Blessing sun shigo ɗakin dahuwa inda za su taya Sarauniya Elizabeth Jones. Kin san ban kira sunanki tun ɗazu ba ko? Ki yafe mu.
Ba matsala.
Ba ni son su san sunanki masu kallo.
To, ba matsala.
Ina son in suna son su san sunanki sai su bani kuɗi. Amma yanzu dai na ba su kyauta. Sunan sarauniya tamu, baƙuwar mu a yau, sunanta Sarauniya Elizabeth Jones. Yanzu dai ina son in bar su a ɗakin dahuwa su ci gaba da dafa-dafan su, girke-girken su a ɗakin dahuwan. Ni in je in ci gaba da sauran sashen, watan sashen wasa. Masu kallo, sai ku biyo ni. Na bar ku lafiya. Girkin Sarauniya Zauren Iyali, shirin da kamfanin sinadarin Royco ke kawo muku a yau da kullum. Kamar yadda ake gani yanzu mun kawo sashen wasa. Jama'a, ina son ku juya baya ku kalli kujeru nawa ne a bayan ku. Guda nawa?
Uku.
Bani ji.
Uku.
To saboda haka mutum ɗaya zai koma gurin zama. Babba da
Riga.
Shinkafa da Lemu da
Stew.
Kankana.
Baba da
Mama.
Ka faɗi, ka faɗi, ka faɗi. Ita ce ta ci. Sai mu ƙara yi. Lemu da
Abaya.
Tuwo da Lemu da
Miya. Miya. Lemu da ayaba.
Lemu da ayaba.
Lemu da
Saboda haka kai ne ka fita. Masu kallo, mutum ɗaya ya fita. Sai su ukun nan su za su zauna a fadar sarauniya, sai ku rangaɗa mishi tafi. Abin farin ciki na a yau a wannan sashen shine gani ga mata, sabida a yau a yanzu za mu tattauna game da taken da ya shafi mata, watan tsaftace gida, tsaftace jiki, yara da inda muke zaune. Watan tsafta kenan ita ce takenmu. To bari mu fara da ke. Ina son in san ra'ayinki game da tsaftace gida, jiki da sauransu. Tsafta dai.
Yana da kyau, kamar in muna anguwa, gutter yana datti da yawa, sai mu ɗiga ɗan jan shi don mu rabu da cizon sauro, kar mu kamu da cutan malaria da typhoid.
Ke fa?
Eh, tsaftace wuri yana da kyau saboda kamar yanzu lokacin damuna hakan nan bai kamata mu bar ciyawa a bayan gida. In muka tsaftace shi, sauro ba za su samu su shiga ba, kuma yaranmu za su kare daga malaria. Karan kanmu ma mun kare daga ciwon malaria.
To mun gode. Mama, ke fa?
Tsaftace iyali tana da kyau sosai, domin gaskiya tsafta yana da kyau, domin a gida idan babu tsafta, wurin ma zai kasance da kazanta. ‘Ya'yanmu ba za su yi haske yadda ya kamata ba. Shi ya sa dole ne mu zama masu tsafta a kowane lokaci domin mu samu lafiyan jikunanmu.
To, mun ji, mun gode mama. Da fatan masu kallo kuma kuna biye da mu, kuma za mu ɗauka mu yi amfani da wannan darasin da ta mana. Bari in tambaye ki game da tsaftace jiki. Akwai wani irin illa da rashin tsafta, watan tsaftace jiki zai iya jawo mana a matsayinmu na mata?
Eh, kamar in kana menstruation, ba ka yawan wanke jikinka, za ka kamu da warin jiki.
Na ɗaya kenan. Ki ba mu misali?
To, kamar mace, ya mace da ta riga ta isa mace, idan ya kamata ka tsaftace jikinka, kamar hammatanka ka shaving nashi, jikinka ya zama da tsafta saboda kar ya kawo maka body odor, ya kawo maka warin jiki. Kuma yakan kare mutum daga infection.
Na biyu kenan. Mama?
Tsafta tana da kyau ga mu mata sosai, saboda ta wurin sumanmu ma wani lokaci idan ba mu wanke ta, gaskiya babu kyau. Ya kamata mu zama da tsafta a kowane lokaci domin za mu ji daɗin jikinmu.
To mun gode. Bari aikin yau, wato mun kawo gurin tushen aikin kenan. Ita ce gasa. Bari mu fara da ke. Ya ma sunanki?
Bridget Damina.
Kan kwana. Niƙaƙƙen wake. Mai. Me kenan?
Miya.
Ƙosai.
Yis. Shinkafan tuwo. Me kenan?
Waina.
A tafa musu. Karo na biyu yanzu za mu shiga a sashen gasa. Tambaya ce. Kifi, kada, kwaɗo, a wani ƙasa suke?
Ruwa.
A tafa musu. Wake, alkama, ruwa, kanwa, me kenan?
Ɗan wake.
Ɗan wake.
A tafa mata. Gwangwani, wake, me kenan?
Alale.
A tafa mata. Masu kallo, ka ga yadda abu ke kasancewa a zauren iyali, shi yasa na faɗa cewa shirin Girkin Sarauniya shiri ne wanda aka ƙirƙiro don nishaɗin masu kallon shirin nan a gida. Saboda hakan sai ku dakaci Sarauniya saboda za ta je ta anso saƙo, sai mu zo mu ci gaba da sauran karon a cikin sashen gasa. Ina nan dawowa.
Sa doya.
Gode.
Mun gama dafa miyan okoho. Wannan miyan ijagada, ijangada. Mun sa komai da komai, sauran hot leaf.
Yeah, Leaf.
hot leaf ne. Miyan mu ya nuna.
Ah, kanshin da daɗi wallahi.
Gaskiya. To, sauke shi. That way, they said to whom much is given, much is expected.
Exactly.
Haka ne. Na yi, I've done some projects.
Okay.
Some little, little projects. Amma akwai wani project ina son yi kuma. Wai wancan wani campaign, a child a footwear campaign.
Okay.
Kin san wai dukan everybody wants to go to school to give school books, pen and everything.
Haka ne.
But if just few people that will remember to give them school sandals.
Yeah.
Because we are always giving books and pen and everything. But me, I want to go to schools and give them school sandals.
Gaskiya, that's a good one.
That's very nice.
So,
Yeah.
So how's life been for you? How's life been with you? You know you are a queen. And I'm sure when a lot of people see your car, they'll be like, "This is the Sarauniya, this is the Sarauniya." So how do you cope with that?
It's everywhere. Everywhere I go. Everywhere I go to, everybody, "Sarauniya, Sarauniya." Za su ce wai, "Ba mu kuɗi." Wallahi. Wai in ba su kuɗi, in ba su meye, komai da komai. Haba.
So how do you deal with that?
Well, she just
I do the best I can. I do the best I can. That's all. I do the best I can.
That's nice. That's nice. That's nice.
Gaskiya ina son smile naki.
And your skin is glowing.
Are you serious? Just water. Drink a lot of water.
Like, seriously?
Just drink a lot of water.
Wow.
Okay.
That's nice. Okay, so we have to wait for the yam to get done. Who's going to pound?
Oh,
okay, maybe I'll volunteer.
I can actually start it. I can kickstart it.
No, don't worry, don't worry, don't worry, don't worry.
Kar ki damu.
I'm going to do it. I'm going to do the pounding.
No problem then.
Yeah.
Sarauniya, how do you want Sarauniya 2021 to be?
Well, I want it to be a carnival.
Okay.
Like a street carnival.
Wow.
The biggest carnival they've ever had in Kaduna.
Wow.
Wallahi.
That's a nice idea.
And then
Sarauniya has always been the biggest carnival that's ever happened in Kaduna, actually.
Yes, but this time around, it's going to be like a street carnival.
like we are
We are actually bringing a lot of people to the streets and then making a lot of noise in Kaduna. We are going to make sure everybody from east, west, north, south, everybody will be present here.
Wow.
December is going to be hot in Kaduna.
Hot, Hot.
Wallahi. Amma Sarauniya from this year is going to be free for everybody.
Wow.
Everybody can apply. It's going to be free.
Okay, now, so I'm using this platform to tell all the young, beautiful, brave, and intelligent ladies to come on and register for Sarauniya 2021. It is free. See, it doesn't matter your complexion, your height, your body stature, whatever.
Nothing, it doesn't matter.
There is no body shaming.
It's for everybody.
Welcome.
It's open to everybody. I myself am not from Kaduna State, but I'm representing. Anywhere you go, show yourself.
Yes, and
good vibes. I think the theme for this year is good vibes.
Yeah, it is.
So good vibes. Let's just feel free and just come and have fun. Let's contest, and then I'm going to give my crown to someone.
She need a hug. Don't worry. Once a Sarauniya,
always a Sarauniya.
Okay, so let me know what you expect from the next queen.
Wow.
Yeah.
I know, I don't feel, I know I've set a very high standard for her.
Yeah.
So, I'm challenging her.
Really?
Yes. She should do better than I've done.
Okay.
Yes.
Interesting. Sounds interesting.
So, our doya.
Is it ready?
We have to check. Ah, doya ɗin yayi.
Okay, so let me summon the energy to be able to pound this yam.
Well, I already washed the mortar for you.
Okay, I can see it's clean already.
Masu kallo, Sarauniya a yau ita dai ta nishaɗantu tare da sarauniyarta a cikin dandalin, da fatan kuma kun nishaɗantu, Kuma kun biyo mu a cikin raye-rayen nan da muka yi a cikin dandalin a yau. Lokacin tafiyan gida Sarauniya ya yi, amma kamun ta tafi ya zamanto wajibi ta miƙa godiya ta musamman ga kamfanin sinadarin Royco masu ɗaukan nauyin shirin Girkin Sarauniya da kuma kamfanin da suke haɗa muku wannan shirin, watan kamfanin Ɗan Hausawa Media Nigeria. Ni Sarauniya Nana Bello Abdulaziz ke muku a huta lafiya. Mun kawo karo na uku a sashen wasa. 'Yan uwa, kuna riƙe da sinadarin Royco a cikin faifai. Kuna da sakan 10. Ku ɓare min su duka.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10.
A tafa musu. Nan, guda nawa kika yi? Ɓare? Uku? Uku. Kina da maki 3.
Ni ma uku.
Biyu da rabi.
Ya fasa.
Mama, guda nawa kika ɓare?
Guda huɗu.
Saboda haka mama ce gwarzonmu a wannan sashen. Sai ku rangada.
Great meals have a way of bringing out a different side of us. This is what happens when meals are seasoned with the mouth-watering aroma and original meaty flavor of the new Royco. We call it the Royco Effect. Royco, for original taste and aroma.
Girki na Sarauniya, baiwa sai dai ta gan shi kin tsafta, sai ku bi mu girki na Sarauniya. Girki na Sarauniya, baiwa sai dai ta ga cikin tsafta, sai ku bi ni girki na Sarauniya. Shin ina kuke ne? Sai ku bi ni girki na Sarauniya. A cikin natsuwa zan yi bayani girki na Sarauniya. Ku buɗe kunne ku ji ni girki na Sarauniya. Na san ku kuma ku san ni girki na Sarauniya. Idan na gan ku kuma ku gan ni girki na Sarauniya.
We are here now, masu kallo, inda za mu ci abinci wa'inda sarauniyarmu, Sarauniya Elizabeth, Sarauniya Zinat, Sarauniya Blessing suka zo suka girka mana. Ki fara zuba ma kanki, haba. Ai ke ce sarauniya a nan. Sai a yi ƙoƙari a gwada a gida.
Zan ma gwada a gida.
Haba, ai na sani.
First time testing this soup.
I would like us to discuss about wani issue da yake pressing mata musamman. Watan taken shine body shaming. Kusan yawancin mata yana damun su kuma yana affecting ɗinsu. Akwai abin da Turawa ke kira self-esteem.
Yeah, exactly.
Da zaran body shaming ɗin nan ya shigo, sai kawai self-esteem ɗin sai ya zamanto low. Irin in mace ba ta da jiki, za a ce, "Oh, you're looking too slim." In tana da jiki, "Oh, you're looking too fat." Or in tana da tumbi a ce, "Oh, you have pot belly. You need to go and be doing sit-up." In mace tana da duhu a ce kamar Sarauniya Blessing, a ce, "Ah, gaskiya ita ta yi baki da yawa, ta je ta fara shafa mai." Shi yasa na ce yau ko da na gayyace ku, daman na sa wannan taken a mind ɗina cewa in kuka zo za mu zanta game da irin maganan nan. Bari mu fara da Sarauniya Blessing. So, Sarauniya Blessing, ina son in san ra'ayinki game da taken nan, watan body shaming kenan. Kuma wani irin advice za ki iya ba mata musamman game da wannan taken?
Okay, masu kallon mu, we all know that our era now, body shaming is like the topmost, like number one thing that people do. And first of all, ina son let every girl take Herself as a queen, because every girl is a queen. It doesn't matter your color, it doesn't matter where you're from, it doesn't matter if you're big or fat or slim. Sorry.
Okay.
Now, Let's have this self-esteem, okay?
Babu matsala.
It doesn't matter what anybody say.
Okay, bari mu ji daga bakin ki, ke ma akwai wa'insu shawarwarin da zaki iya ba mata game da wannan al'amuran?
Of course, as a lady, first off, you need to be very, very comfortable with yourself.
Sarauniya Zinat, ke ma bari mu ji ra'ayinki. Shin kina da shawarwarin da zaki iya ba mata musamman?
Okay, the thing is, as a lady, you have to be very, very comfortable with yourself. As long as you're comfortable with yourself, whether you're tall, slim, short, or fat, trust me, your self-esteem is going to be very high.
or plumpy,
There is no way anybody is going to be able to trample on your self-esteem.
Thank you. Mun gode, Sarauniya Zinat. Over to our Sarauniya. Ke ma ina son in ji ra'ayinki a matsayinki na sarauniya, kuma wani irin shawarwari zaki iya ba mata, musamman matasa masu kallon mu a yanzu. Bari ke ma mu ji ra'ayinki a matsayinki na sarauniya, kuma mu ji shawarwarin da zaki ba mata, musamman matasa masu kallon mu a daidai yanzu.
Gaskiya, they've said it all.
Ko?
They've said everything. Like Sarauniya Zina ta ce wai, once you are confident, once you are comfortable, no matter how, whether big or small, whatever, once you are comfortable with yourself, nobody can bring you down. That's it.
Mun gode. Da fatan masu kallon a gida, ko da ke ƙatuwa ce, kina da jiki, ko da ke 'yar siririya ce, baƙa ko fara. Bari dai kawai mu san dai abin da yadda Allah ya so tsiffan shi ya bamu. Sai mu yi ƙoƙari mu yi amfani da shi kamar yadda ya dace. Kar mu ce sabida mutane na faɗa cewa, "Oh, ina da jiki, oh, bani da jiki," mu je mu yi abin da ba shi ba, sai mu je mu jawo abubuwan da zai kawo illa ga rayuwarmu a matsayinmu na mata. A nan za mu kawo ƙarshen cin abinci da kuma tattaunawa da Sarauniya Zinat, Sarauniya Blessing da kuma Sarauniya Elizabeth. Tare da ni da Sarauniya Blessing, Sarauniya Zinat da kuma Sarauniya Elizabeth Jones. Sai ku biyo mu a sashen miƙa kyauta. Mun kawo inda zaki miƙa ma, zan iya cewa gwarzuwarki? Ina gwarzuwarmu ta fito? Za ki miƙa mata kyautarta a matsayinki na sarauniya. To ina kyautar? A kawo. A madadin shirin Girkin Sarauniya da kuma kamfanin sinadarin Royco, ki miƙa mata. Mama, me za ki ce ma
Na gode.
Mun gode, sai ki koma wurin zamanki.
Girki na sarauniya, baiwa sai dai ta gan shi kin tsafta, sai ku bi mu girki na sarauniya. Girki na sarauniya, baiwa sai dai ta ga cikin tsafta, sai ku bi ni girki na sarauniya. Shin ina kuke ne sai ku bi ni.
Masu kallo, sarauniya a yau ita dai ta nishaɗantu tare da sarauniyarta a cikin dandalin, da fatan kuma kun nishaɗantu kuma kun biyo mu a cikin raye-rayen nan da muka yi a cikin dandalin a yau. Lokacin tafiyan gida sarauniya yayi, amma kamun ta tafi ya zamanto wajibi ta miƙa godiya ta musamman ga kamfanin sinadarin Royco masu ɗaukan nauyin shirin Girkin Sarauniya da kuma kamfanin da suke haɗa muku wannan shirin, watan kamfanin Ɗan Hausawa Media Nigeria. Ni Sarauniya Nana Bello Abdulaziz ke muku a huta lafiya.
Girki na sarauniya, baiwa sai dai ta gan shi kin tsafta, sai ku bi mu girki na sarauniya. Girki na sarauniya, baiwa sai dai ta ga cikin tsafta, sai ku bi ni girki na sarauniya. Shin ina kuke ne sai ku bi ni girki na sarauniya. A cikin natsuwa zan yi bayani girki na sarauniya. Ku buɗe kunne ku ji ni